Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ashe Haka So Yake kashi na 8. Fatna nan hankalinsa ya gama tashi, ba kuma ke damunsa ba, illa tausayin Farida da ke tsantsar zuciyarsa. Kamar ta sani kuwa sai ga kiranta ya shigo. Amsawa ya jiki a sanye, nan take ta fahimci cewa akwai matsala. Nasiha ta fara mai. Ka yi haƙuri da duk yanayin da ka tsinci kanka. Kada ka taɓa tunanin cewa Allah baya son ka ne, ko da na rana ɗaya. Duk da kasancewar bana tunanin za ka kawo hakan a ranka. Amma ina so ka ci gaba da tawakkali ga duk lamuranka. Komai ya zafi maganin shi Allah. Kuma ina tabbatar maka da cewa komai zai yi daidai, kuma zai tafi kamar bai faru ba. Ka rubuta a ranka cewa yanayinka na yau jarrabawa ce daga Allah. Ka daure ka amshe ta, kuma ka cinye ta yadda za ka samu maki mai inganci. Nan take Fu'ad ya ji wani sanyi a ransa ya ratsa zuciyarsa. Numfashi ya mai fidda ɗumi, tamkar ya fidda damuwarsa, hakanan ya ji nan take. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Farida, ke tamkar magani ce a rayuwata. Don Allah ki min alƙawarin komai rintsi ba za ki taɓa guduna ba, ko na rana ɗaya. Ina son ki Farida, don Allah ki so ni. Kar ki bar ni, ki min alƙawari ba za ki guje ni ba. Kin ji Farida? Cewar Fu'ad. Farida ta sake murmushi tare da faɗin. Ya ma za a yi in bar numfashi na? Tamkar numfashi kake a gare ni, da na rasa ka, tamkar na rasa rayuwata ne. Ina son ka Ado, ni ma don Allah kar ka bar ni. Ka tausaya marainiyar da ke dakon soyayyarka a zuciyarta. Ina so na rayu da kai, ina so na kasance da kai. Wannan kenan a taƙaice. Fada Farida sun yi alƙawarin rayuwa tare duk rintsi duk wuya. A safiyar yau Laraba, mai martaba ke sanar da ahalin fada da ma mutanen gari gaba ɗaya auren ɗansa Fu'ad tare da Fadila 'yar minista a ranar Juma'a, wanda ya kama sauran kwana 3 kenan cif. Shirye-shiryen biki ake ta ko'ina banda ango da bai ma san ana yi ba, harkar gabansa yake kawai, ba abokai gare shi ba illa dakto. Dakto kuwa shi ma agun mai martaba ya ji labari, ko da ya tsokani Fu'ad murmushi kawai ya mai ba tare da ya ce komai ba. A daren Alhamis, Fu'ad gaba ɗaya ya rasa walwalarsa, niyyarsa kiran Farida domin sanar da ita gaskiyar lamari, amma ina ya gagara. Hajiya Ƙarama kuwa na nan tana fafutukar neman hanyar daƙile wannan auren. Safiyar Juma'a da ta kasance ranar ɗaurin auren Fadila da Fu'ad, da sassafe ya tashi domin nufar gidansu Farida don sanar mata da gaskiya ba tare da kowa ya sani ba. Hatta Ado, illa Hajiya Ƙarama da ke bibiyar motsinsa, hakan ya sa ta sa mutanen ta bin bayansa tana zumuɗi, domin ta san Fu'ad ba zai dawo gida da rai ba. Farida ce zaune da gudu Farisa ta dawo tare da faɗin, Anti Farida, zo ki ga hoton Yarima Fu'ad, na samo mana a jarida, zai yi aure yau. Farida na ganin jaridar nan gabanta ya faɗi, domin tabbas ba ta ga maraba ba tsakanin Fu'ad da Adonta. Hannunta na rawa ta fara nunawa tana faɗin, Ad ad, ta kasa ƙarasawa illa hawaye da ke zubowa daga idanunta. Lokaci guda kuma ta ji an yi sallamar ana kiranta. A fusata ta tashi ta fita. Tana ganin shi kuwa yau a cikin shigar shi ta sarauta ya zo. Nan Farida ta ƙara firgicewa, nuna shi ta da yatsa kan ta magana ta faɗi sumammiya a wajen. Daidai lokacin da mutanen Hajiya Ƙarama suka dumfaro Fu'ad kenan domin kashe shi. Jin ƙarar faɗuwarta ya sa Mama da Farisa saurin ƙarasuwa wajen. Daidai lokacin da aka harbi Fu'ad. Yayin da a masarauta ake ta shirye-shiryen ɗaurin aure, neman ango ake ta ko'ina amma babu shi. Kasancewar tsarin masarautar dole sai ango da amarya sun kasance a wajen. Nan take 'yan unguwa suka yi gangami kan Fu'ad da Farida, yayin da waɗanda suka harbe shi suka tsere. Asibiti aka nufa da su duka cikin gaggawa. Nan da nan gari ya ɗauka an harbi Yarima Fu'ad, wasu ma cewa suke an kashe shi. Labari na zuwa masarauta, komai ya tsaya cak, yayin da farin ciki fal ya rufe zuciyar Hajiya Ƙarama da Fahad. Banda hamdala babu abin da suke a ransu, ko in ce har fuskar su ma hakan ya bayyana. Amma ba kowa ya lura da hakan ba, domin duk hankali a tashe yake.
Musamman da aka ga Fadila mata faɗuwar wasu ko numfashi babu. Nan ita ma aka nufa asibiti da ita. Abin mamaki, dukkansu asibiti guda aka kai su, illa kowa da ɗakinsa. Gaba ɗaya ahalin fada sun tattare a asibiti, har ma da 'yan gari masoya Yarima Fu'ad. Mai martaba ne ya samu likitan tare da tambayarsa, shin Fu'ad zai iya ƙara numfashi kuwa? Eh to, gaskiya bana ce eh ba, kuma bana ce a'a ba, domin dab da zuciya aka harbe shi. Hamdalan mu ɗaya shine bai taɓa zuciyar ba, hakan zai iya ba mu damar ceto rayuwar shi in dai kwanansa bai ƙare ba. Amma yallaɓai, ina so ka yi imani da ƙaddara. Rayuwar Fu'ad ko akasinta a rubuce yake. Cewar likitan kenan ba tare da ya bari mai martaba ya bashi amsa ba, ya tafi kawai yana girgiza kai. Gumi ne ya fara ketowa mai martaba nan take. Kallon Hajiya Babba yayi, wanda ta dukufa da addu'o'in nema wa ɗanta lafiya. Sallah take, amma banda hawaye babu abin da ke zubowa daga idanunta. Jiri ya fara ji, idanunsa suna ƙoƙarin rufewa, tsantsar tausayinta ne ya kama shi, riƙe kansa yayi tare da faɗin, "Ya Ubangiji na, ya Allah, ka tausaya mana a wannan mummunan yanayin da muke ciki." Ba ɓata lokaci nan likitoci suka fara shirye-shiryen shiga da Fu'ad aiki cikin gaggawa domin ceto rayuwar shi. Farida kuwa yau ciwon nata ya kai makura, wanda ake kira da ko rai ko rayuwa, wanda ko alamar motsi ba ta yi sam. Likitoci ne akan ta ta kowanne fanni, amma sun rasa gano yadda za su magance lamarin. Fadila kuwa an yi nasarar shawo kan lamarinta, amma a cewar likitocin zuciyarta na gab da bugawa in dai bata samu abin da take muradi ba. Tun safe aka shiga da Fu'ad, amma har cikin dare ba likitan da ya ƙara fitowa bare su ji labarin abin da ke wakana. Likitoci na nan sun yi aikinsu daidai gwargwadon iyawarsu, kuma a tunaninsu aikin ya yi kyan da za a ce numfashin Fu'ad ya dawo, ta yadda za a tabbatar da cewa yana raye tare da sa ran tashinsa. Amma ina, Fu'ad na nan tamkar gawa, ba alamar numfashi ko kaɗan a tattare da shi. Farida ma kusan hakan, domin ita ma babu numfashin bare motsinta. Amma abun ban al'ajab, nan take ji take a mafarkin Adonta na cikin wani mawuyacin hali. Abin ya rabe mata biyu, domin mutane biyu take gani a mafarkin nata. Fu'ad daban kuma Adonta ma daban. Ƙoƙarin rikicewa ta fara yi, hakan ya sa ta yi saurin faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Banda salati babu abin da take da wannan kalmar ta farfaɗo cikin ikon Allah. Yayin da Farida ta farfaɗo, tamkar an dawo da numfashin Fu'ad ne, nan take numfashinsa ya fara dawowa fiye da tunanin likitocin. Tsayawa kallon abun mamaki suka yi, domin a da har sun cire rai. Ashe haka so yake? Tabbas abin da akwai ban mamaki, soyayya na iya sawa rayuwar juna ta kasance tamkar guda, yayin da wani baya aiki wani ma ba zai taɓa yi ba. Lallai soyayya ba ƙaramin abu ba ne, kuma ba za ka taɓa saninta ba har sai wani babban lamari ya afku. Ga Farida dai ga Fu'ad, ba rayuwarsu kaɗai ba, ya kasance har numfashinsu ma tamkar tare yake fita. Fadila kuwa tunda ta farfaɗo babu abin da take banda kuka. Babbar damuwar ta bai wuce a ce yau an ɗaura mata aure da Fu'ad ba. Amma ina, ƙaddara ta riga fata. Kuka take tana faɗin, "Momi, ashe haka so yake? Da na san haka yake, da ban wulaƙanta dukkanin masu sona a duniya ba, da masu yi min na gaskiyar har da na ƙarya." Ƙara fashewa da kuka ta yi, "Momi, kamar yadda likita ya faɗa, ni ma ina ji a raina in ban auri Fu'ad ba zuciyata za ta buga. Wallahi mutuwa zan yi, da gaske mutuwa zan yi. Ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa ba tare da Fu'ad ba. Ina son shi, ina so na ci gaba da rayuwa da shi." Numfashinta ne ya fara sama-sama yana fita cikin sauri. Kuka Momi ita ma ta fara, "Don Allah kar ki tafi ki bar ni Fadila. Ke ɗaya ce ‘yata tilo a duniya. In kika bar ni ban san inda zan sa raina ba. Na miki alƙawarin auren Fu'ad kuma na ƙara yi miki. Zan shiga in fita kamar yadda ne a farko." Cikin kuka Fadila ta ce, "In dai Fu'ad ba zai so ni ya aure ni don karan kansa ba, na haƙura, na zaɓi mutuwa da wannan rayuwar in dai har sai kin ci gaba da tsafe-tsafe. Mai tsafin ya tsinana mana tun farko bare yanzu. Momi, ki tuba, na zaɓi mutuwa in dai Fu'ad bai so ni don karan kanshi ba. Mutum ya gudu ranar aurensa har a harbe shi, me hakan ke nufi?"
Maganganu take tamkar mai sambatu da ba ta cikin hayyacinta, amma ji take abin da ke ranta kawai take faɗa a zahiri. Farida na gama farkawa, Fu'ad ne ya fara zuwa ranta. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Mama, ina yake? Ina Ado yake?" Kuka ta fara ta ci gaba da faɗin, "Mama, na tsane shi, ba na son shi, ya min ƙarya, ya yaudare ni." Wani kukan mai tsima zuciya ta ƙara ɓarkewa da shi. Da sauri mama ta riƙe ta tare da faɗin, "Farida, ki saurare ni, Yarima Fu'ad yana nan babu lafiya. A lokacin da kika suma, a lokacin aka harbe shi. Bana tunanin cewa ma yanzu ya farka." Nan take yanayin Farida ya fara sauyawa, ji take kanta na bugawa. "Mama, kar ki ce min ya mutu. In ya mutu ni ma mutuwa zan yi. Wallahi mutuwa zan yi." Nan take ta tashi ta fita tana, "A nuna min inda Yarima yake. Wallahi ba zai mutu ba. Na faɗa muku ba zai mutu ba." Hajiya ƙarama, Hajiya babba, mai martaba da sauran 'yan fada kallon Farida kawai suka fara yi cike da mamaki. Sun san dai an ce tare da wata yarinya aka harbi Fu'ad, amma ba su bi ta kan zancen ba domin hankalinsu baya jikinsu ko kaɗan. Illa Hajiya ƙarama da ta so jin kanun bayanai amma bata samu ba. Farida ganin kowa ya zura mata ido kuma ta ga ɗaki guda da ke kallon nata, nan take ta afka ciki. Tana shiga, ƙamshin jikinta kaɗai ya sa Fu'ad farkawa cikin gaggawa. Likitocin da ke wajen tsayawa kallon abin mamaki suka yi. Da sauri Farida ta ƙarasa ga Fu'ad, tsayawa kallon kallo suka yi kan daga bisani cikin kuka Farida ta ce, "Ado, me yasa za ka min ƙarya? Me yasa za ka bari in fara son abin da ba zan samu ba? Me yasa za ka ruguza min tsarina?" Tambayoyin nan ta jero masa ba tare da ta bari ya amsa ko ɗaya ba, ta fice tana kuka. Cikin zafin rai Fu'ad ya fusge ƙarin ruwan da ke jikinsa ba tare da an ankare ba. An bar mai martaba da iyalansa da likitoci kallon abin al'ajabi. Fu'ad ya fito ya sha gaban Farida kenan, sai ga Fadila ma gaban shi. Duk irin dauriya na Fu'ad, amma yau ya gagara domin banda hawaye babu abin da ke zuba. Durƙusa ya gaban Farida, "Don Allah ki yafe min, kada ki ce min kin daina sona. Don Allah kar ki guje ni Farida, tamkar rayuwata kike, kar ki bar ni don Allah." Fadila ma ta durƙusa tana kuka. "Fu'ad, ni ma don Allah ka so ni kamar yadda kake son ta. Fu'ad, don Allah ka so ni, wallahi ina son ka, ba zan iya rayuwa ba in babu kai." Farida ta kalli Fu'ad kan ta kalli Fadila, fita kawai ta yi asibitin ba tare da ta ce komai ba. Fu'ad na ƙoƙarin binta, jiya an ce, "Kar ka kuskura ka fita a nan." Juyawar da zai ya ga mai martaba ne tsaye tare da sauran 'yan fada da bai ma an kare da kowa ba. Mama da Farisa ne suka yi saurin bin Farida waje. Kan su ƙarasa kuwa ta ƙara faɗuwa sumammiya. Da sauri suka ɗauko ta sannan suka mai da ita cikin asibitin. Fu'ad na gani ya ƙara birkicewa, bin su ɗakin yayi. Nan da nan likitoci suka hau kanta. Cikin ikon Allah kuwa Farida ta farfaɗo, tana ganin Fu'ad ta fara kuka. "Mama, ku ce mishi ya fita, ni ba na son ganin shi, mayaudari ne. Na faɗa masu kuɗi azzalumai ne, wallahi na tsane shi. Ku ce mishi ya fita, ni ba na son ganin shi." Fu'ad ya rasa inda zai sa kan shi, Hajiya babba ce ta yi saurin janyo shi suka fice. Mai martaba da takaici ya ishe shi, ya ma rasa abin yi sai kallo. Hajiya ƙarama da Fahad banda wulli-wulli da ido babu abin da suke. Suna fitowa mai martaba ya sa aka nufi fada da Fu'ad har ma da Fadila da iyayenta. Suna isa a babban falon fada suka zauna, dukka kowa da abin da yake saƙawa a ran shi. Kallo ɗaya za ka yi wa mai martaba ka gane yana cikin matsanancin ɓacin rai saboda yanayin da fuskarsa ta nuna. Tsawon mintuna kafin ya buɗe baki ya fara magana cikin ɓacin rai. "Hakika idan na ce abin da ya faru ya min daɗi na yi ƙarya, musamman daga ɓangaren Fu'ad. Ban yi zaton haka za ta faru ba, amma wannan abu ya ɗaure kaina sosai. Lallai ina so na san duk abin da ke faruwa. A kira min Ado driver yanzu." Hajiya ƙarama ce ta gyara murya cikin girmamawa ta ce, "Abu komai a sannu ranka ya daɗe. Tun da dai abu ya zo da sauƙi, sai fatan Allah ya kiyaye na gaba. Ba zan taɓa barin wannan abu ba. Ya zama dole na san wanda yake harin rayuwar ɗana mafi soyuwa a gare ni." Ƙugu cikin Hajiya ƙarama ya bada sauti lokaci guda kuma tsoro sosai ya kama ta. Tabbas dan mai martaba ya gano da sa hannunta a cikin harin da aka yi wa Fu'ad, kashinta ya bushe.
Daga ita har ɗan nata da take duk wani yaƙi a kansa. A ɓangaren abban Fadila kuwa, san ba wannan zancen ya soji daga bakin mai martaba ba, a yadda yake a yanzu ya fi biɗar ya ji an tsaida ranar da za a aura wa Fu'ad ‘yarsa, domin ya gane tabbas Fadila tana yi wa Fu'ad son da ko su da suka haife ta ba ta yi musu irin shi. Rasa Fu'ad a rayuwarta daidai yake da yankewar numfashinta a doron duniya. Buɗe baki ya yi da niyyar magana, sai dai sallamar Ado ta katse shi. Cike da takaici ya girgiza kai tare da rufe bakin shi, ganin Ado ya fara kwasar gaisuwa ga mutanen da ke fadar tun da kan mai martaba. Shiru na wani lokaci ne ya gifta a wajen kafin mai martaba ya buɗe baki ya sanar da Ado dalilin kiransa da kuma bayanin da yake son ji daga bakinsa. Ado da kanshi ke ƙasa ya ɗago fuskarsa cike da damuwa. Bai sauke idonsa akan kowa ba sai Fuad da ke zaune a can gefe. Fuskarsa fal damuwa, gaba ɗaya ya gama ficewa a hayyacinsa saboda tsananin damuwa da tashin hankali da ke ciki. Gyaɗa ma Ado kai yayi alamar kada ya kuskura ya yi wa mai martaba ƙarya, ya sanar da shi komai kawai saboda ya yarda da karin maganan nan na Bahaushe da ke cewa mugun nufi baya kashe ɗan barewa. Tiryan tiryan Ado ya zayyane duk abin da ya sani game da alaƙar da ke tsakanin Fuad da Farida tun daga farko har ƙarshe. Cin wannan abu ya daɗa ɓata mai martaba rai matuƙa, faɗa sosai ya rufe Ado da shi tamkar zai ari baki. Kafin ya kuma mai da faɗansa kan Fuad, yana mai nuna tsananin ɓacin ransa akan abin da ya aikata mishi. A can ƙasan zuciyarsa mai martaba shi kanshi baya jin daɗin yadda yake wa shalelansa faɗa, amma ya zama dole ya nuna mishi ɓacin ransa gudun kada Fuad ɗin ya bijire masa. Sai da faɗan da mai martaba yake yi ya shafi kowa da ke cikin fadar, idan ka ɗauke iyayen Fadila da yake yi wa tattausan kalamai. Nisawa ya na wani lokaci kafin ya ce, Ta ce ka yi haƙuri ka karɓi ƙaddararka hannu bibbiyu, sannan kuma ka yi wa mahaifinka biyayya, sai ka ga ka samu tagomashin wannan biyayyar. Ba wai na ji daɗi da wannan hukuncin na mai martaba ba ne, sai dai ba yadda zan iya ja da hukuncinsa, ba wai don yana sarki kaɗai ba, shi ɗin wani ɓangare ne na rayuwarmu kuma shugabanmu. Ya rene ka cike da so da ƙauna, bai taɓa neman abu a wajenka ba sai akan wannan al'amarin. Mai zai sa ba za ka faranta masa ba ta hanyar ba wa maraɗa kunya, ka yi masa biyayya ba? Ka yi haƙuri ka yadda da ƙaddararka. Ɗago jajayen idanuwansa ya yi wanda ke sharaf da hawaye, kallon mahaifiyarsa ya yi na ɗan wani lokaci, cikin raunin murya mai cike da ruɗanin rabuwa da masoyi ya ce, Hajiya. Katse shi Hajiya babba ta yi ta hanyar ɗora yatsu biyu da ta yi a bakinsa, girgiza masa kai ta yi ganin har lokacin bai daina hawayen ba, ta ce, Ka yi shiru, ka share hawayenka. Ba kuka ya kamata ka yi ba. Maimaita yadda abin yake ba zai ƙare mu da komai ba. Sau tari abin da muke so ba shi ne alkhairi a gare mu ba. Wanda muke ƙi sai ka ga shi ne alkhairi a gare mu. Zaɓin Allah ya kamata ka nema a kan abin da kake so da kuma wanda mahaifinka ke so. Cikin raunin murya sosai ya ce, Na gode sosai Hajiya da tunatarwa. Insha Allah zan yi aiki da abin da kika faɗa. Hajiya babba bata bar Yarima shi kaɗai ba har sai da ta ga hankalinsa ya dawo jikin shi. Sannan ta bar shi. Fitar Hajiya ya sa ya faɗa duniyar tunanin rabin ransa kan burukan rayuwar aurensa akan Farida ya gina su. Yanzu kuma a ce ba Farida ba ce abokiyar rayuwarsa, Fadila ce, wannan ai shi ake kira da yankan ƙauna. Ba yadda ya iya sai dai ya yi amfani da maganar mahaifiyarsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.